بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah za mu ci gaba da halakar mu ta uku a karatun darussa daga Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah ya kara masa yarda. Kamar yadda muka faɗa, yau insha Allah za mu shiga cikin farkon Kitabul Ilmi, watan littafi na farko wanda ya sashi wajen waɗancan littafai guda huɗu wanda littafin Ihya Ulumuddin ya kunsa. Ya karara buɗe littafinsa da shi kamar yadda muka faɗi saboda muhimmancin ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin fa'alam annahu la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi har kafin shahada, watan kalmar shahada duk da girmanta, wanda ya sa da yawa daga cikin malamai magabata kamar da muka faɗi a baya suke buɗe littafin su littafin ilimi, ko da yake akwai wasu da suke zaɓen sanya littafin ilimi a ƙarshe, kamar Ibn Subki a cikin Jam'ul Jawami' ya kawo Kitabul Ma'arifa a khatima, ko da yake ma'arifa daban da ilimi. Wannan abu ne da insha Allah a gaba za mu tattauna shi. Kuma babu shakka zaɓen ilimi da Imam Ghazali yayi ya fi zaɓen ma'arifa da Ibn Subki yayi, domin Allah subhanahu wataala ya mayyaza Annabi Adamu alaihi salam daga cikin mala'iku ne kamar yadda muka sani da ilimi ba da wani abu ba, kamar yadda dai za mu ci gaba da gani insha Allah a gaba. Wannan fara littafinsa da ba littafin ilimi da yadda ya nuna muhimmancin ilimi, ya kawo ayoyi da hadisai da akan fifikon ilimi akan kowane abu, yana nuna mana saɓanin abin da wasu suka tafi akai na intiqadin al-Imam al-Ghazali na cewa yana intiqasin ilimi, yana nuna rashin girman ilimi ko rashin muhimmancin ilimi, har ya kai wa suna maganan cewa wani shahararren maganan shi a al-ishtighalu bi ilmi zahiri batala, ko kama ce ma'ana shagalta da ilimi na zahiri a kaman ɓata lokaci ne ko zaman kashe wando ne ko makamancin haka, wanda malamai da yawa sun yi tojihin maganar cewa ba abin da yake nufi kenan. Kuma za mu iya fahimtar abin da yake nufi daga muƙaddimar littafinsa, yana nufin shagalta da ilimi ba tare da yi don Allah, ba tare da yi don neman Allah subhanahu wata'ala, ba tare da yi don neman yardan Allah ba. Mutum ya zama kawai yana neman ilimi domin ɗaukakan duniya, domin matsayi na duniya, domin samun shuhura da ɗaukaka da karɓuwa a duniya. Wannan da ya sanannen abu ne. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Da haka babu hujja ko kaɗan ga masu ƙoƙarin amfani da wannan maganar ta al-Imam Ghazali domin intiqasin da girman ilimi da darajar shi. Ya ishi musamman matsayin ilimi a wajen Imam Ghazali yadda ya buɗe wannan littafin nasa da shi. Sannan kuma daga cikin hikiman da malamai suke faɗi muhimmiya, cewa dukkan masu ƙoƙarin nuna cewa wato sarrafar da mutane daga ilimi, in ka duba sai ka ga da hujjojin ilimi suke amfani. Wannan wata ƙahriya ce latifa khafiyya da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin ilimi, ta yadda duk wanda zai ce kada a yi karatu ko karatu bai da amfani ko ba ko a bar shi ko makamantan wannan, za ka samu da karatun ne yake ƙoƙarin ya nemo hujjan da zai hana karatu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Al-Imam Ghazali ya fara wannan littafi Kitabul Ilmi da babi akan fadilatul ilmi wa ta'allumi wa ta'lim. Haka to ya farko ya fara da magana akan muhimmancin ilimin akan kansa, inda ya jero ayoyi masu yawa, daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa al mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Ya nuni da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi malamai a matsayin su ne wanda za su yi masa shahada a cikin uluhiyarsa, a cikin tauhidinsa. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne ga malamai. A can lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni ga salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kira ne, yayi umarni ga mu'minai: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shaida ne cewa ma'abuta ilimi, bayan Allah ya ambaci Allah da mala'iku sun shaida la ilaha illa huwa, ya ce da ma'abuta ilimi. Wannan shaida ce mai girma ga ma'abuta ilimi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka matsayinsu, watan ta wata fuska kenan bayan shahada ya ɗaukaka matsayinsu, kamar ya kawo ayoyi da dama kamar faɗin Allah subhanahu wataala: ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat.
Kaga wallazina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga a nan Allah subhanahu ta'ala ya nuna ɗaukaka ma'abuta ilimi akan masu imani darajoji masu yawa, kamar yadda shi ma babban malami masanin Alkur'ani, habrul umma, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya fassara wannan aya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Da dai wurare da yawa wanda yake nuna fifikon ma'abuta ilimi da yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka matsayin su, kamar faɗin Allah: kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wata'ala ne yana nuna mana wanda suka sani ba za su taɓa daidai da waɗanda ba su sani ba. A waɗanda suka sani kuma ba wanda zai gane wannan sai ma'abuta hankula, ma'abuta ilimi kenan. Sannan Allah subhanahu wataala ya keɓe su da jin tsoronsa. Watan Allah subhanahu wataala nuna ma'abuta ilimi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ma'abuta ilimi su ne suke jin tsoron Allah subhanahu wataala. Bal a nan ma ya zo da sigan hasr, cewa kamar babu wasu wanda suke jin tsoron Allah a cikin bayin Allah sai ma'abuta ilimi. Abin da yake ƙara ba da sha'awa a cikin wannan ayan, Allah subhanahu wataala yana magana ne akan ma'abuta ilimi na ɗabi'a, ma'abuta ilimi na sciences, ma'abuta ilimi na natural sciences. Domin idan ka karanto ayoyin daga farko, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Zai nuna maka cewa Allah subhanahu wataala yana magana ne akan sanin ilimin tabi'a, kamar da can wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati. Yana kamar yadda malamai suka ce asma'a nan asma'u al-ashiya'i allati sayata'amalu biha adamu ala al-ardi ne. Saboda haka kaga shi ma dai ilimi ne na tabi'a da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Annabi Adamu alaihi salam. Babu wani addini a cikin abin da aka sani, sawa'un addinoni na sama ko sawa'un addinai da dan adam ya kirkiran makansa, wanda ya girmama matsayin ilimi na natural sciences irin wannan girmamawa wanda addinin musulunci yayi. Ya nuna mana cewa a dalili, duk da yake dai kissan sanar da Annabi Adamu alaihi salam yana na cikin Attaura da Injila, wanda yake dama dai inna dina inda Allah islam, a cewa Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka Annabi Adamu akan mala'iku ba da sanin Allah subhanahu wataala ba, ba da sanin a sauran ilmoma na al'ahwal ba, a'a, da sanin ilimi na tabi'a, natural sciences. Su Allah subhanahu wataala, watan abin da dan adam zai rayu, ba natural sciences ba kawai fi'ilan, har da abin da ya shafi siyasatul ardi, kamar da yadda za mu gani a gaba in Allah ya yarda. To dai muhimmi a nan shine Allah subhanahu wataala ya nuna malamai su ne wanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala ya keɓance malamai, watan cikin ayoyin da ya kawo akwai ayoyin da suke nuni da Allah ya keɓance malamai da fahimtan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kaga wannan yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila. Kaga yana nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ma'abuta ilimi, su ne alladhina yastanbitunahu ɗin nan, da ilimi su ya keɓance da fahimtar Alqur'ani, fahimtar maganan Allah subhanahu wataala. Wani bi Allah subhanahu wataala yana ga mana tilka amsal nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Annan Alqur'anin misalai ne Allah yana bugawa, yana kawowa, yana bijirowa mutane da su, kuma babu mai fahimta waɗannan misalai, wannan ayoyi na Allah subhanahu wataala sai malamai. Haka dai da ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani wanda suke nuni da fifikon malamai. Bayan al-Imam al-Ghazali ya kawo waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗi a baya a cikin manhajinsa, ya ci gaba da kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suke nuni da muhimmancin ilimi. Ko da yake mafi yawan hadisan da ya kawo hadisai da yawa ƙwarai da afar daga magabata, tabi'ai da sahabbai da tabi'ai da sauran salihan bayan Allah. Ko da yake kamar yadda na faɗi, mafi yawan hadisan da al-Imam al-Ghazali ya kawo a wannan babin hadisai ne wanda yake ba a hujja da su, hadisai ne masu rauni. Ko da yake akwai ta ka'ida sananniya ta malamai cewa idan abu ya shafi wato umarni da hani ne na ibada, To masu ruwayan hadisi suna tsanantawa, amma in ya shafi targhibi da tarhibi da fadailul a'mal suna sauƙaƙawa a cikin riwaya. To amma dai duk da haka wannan ba abu ne wanda yake za a ɗauke shi alamun itlaqihi ba, ya danganta da abin da zai iya karfafan hadisi. Wani hadisi ko da an tara su gaba ɗaya ba za su isa, ba za su kai zuwa itibari ba, wato ba za su kai matsayin itibari da su ba, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi akan wani hadisi wanda Imam Ghazali din shi ma ya kawo shi, kuma shi ya tara dukkan hanyoyinsa a cikin Talkhisul Habir, kuma ya Talkhisul Habir sannan ya faɗi cewan a wannan hadisin gaba ɗaya dukkan hanyoyinsa da haɗuwar nasu ba za su iya karfafuwa su kai zuwa ga ɗaukar hujja ba, kamar da Ibn Mulaqqin shi ma ya faɗi wannan maganan, shine hadisin man hafiza an ummati ala ummati 40 hadisan kutuba faqihan. Ya ruwaice shi da fuskoki da dama, amma duka fuskokin ba za su karfafi juna har su kai watan abin da za a yi itibari da shi ba. A wani lokaci kuma daga cikin dalilan za su iya sa hadisi ya iya karbuwa ko ya zama dalilin da za a iya karɓan shi, akwai cikin hadisan wanda ma'anoninsu sun inganta. Imam Ghazali yana muhimmanta wannan, kuma da yake faqihi ne zai iya gane watan wani hadisi ne yake da ma'anan da yake yana da wani asali a wani waje, ko a sawa'un wannan wajen Alkur'ani ko hadisi, ko da ke ba ina nufin duk inda hadisi yake da wani asali a cikin Alkur'ani shikenan ya zama dalilin karbuwansa ba. A wannan da'awa ce arida kamar yadda malamai suke faɗi, domin akwai hadisai da dama wanda suna da asali a cikin Alkur'ani amma malamai ba su ɗauke karɓe su ba, kamar idza ra'aytumur rajula ya'tadu masajid fashhadu lahu bil imani, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. To kaga wannan malamai suka ce abin da yasa ba za a karɓe shi ba saboda fashhadu da yake cikin sa, wanda yake ƙari ne akan abin da yake cikin ayan. Muhimmi dai shine hadisan da yawa masu rauni ne, amma kuma wannan baya nufin dukkan hadisan, domin akwai hadisai masu ƙarfi ƙwarai da gaske da al-Imam al-Ghazali ya kawo a cikin wannan siyaƙin, kaman hadisin Bukhari da Muslim sananne na Muawiyah ibn Abi Sufyan, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Ko da yake al-Imam al-Ghazali ya kawo shi da wani ƙari wanda yake ƙarin baya cikin Bukhari da Muslim, amma dai at-Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, shine wa yulhimuhu rushdahu. A wannan hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske wanda yake nuna girman ilimi, wanda Allah subhanahu wataala yake so da alkhairi yana zaɓen shi ya ba shi fahimta. Akwai bambanci tsakanin al-ilmu da al-fiqhu. Al-ilmu a mutlakin sani ne, amma al-fiqhu shine watan Allah subhanahu wataala ya baiwa mutum wani fahimta na musamman daga cikin zahirin nassi, ya zama ba kawai mujarradin lafuzan ilimin ya haddace ba, a'a akwai kuma wani ƙarfi na istinbati, na idrakin abubuwa, kamar da yadda Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib karramallahu wajahu yake faɗi, aw fa illa fahman yaqzifuhu Allahu fi qalbi abdihi. A cikin hadisan da suka inganta, cikin hadisan da aka kawo a cikin wannan babin, akwai hadisin Bukhari da Muslim shi ma har yanzu na Abu Huraira, annasu ma'adin ka ma'adin dhahabi wal fiddati khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqihu. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne kamar da muka sani, yana cikin Bukhari da Muslim, kuma shi ma yana cikin hadisan da ya kawo su wanda suke nuni da watan girman ilimi da ma'abuta ilimi. Sannan akwai shahararren hadisin nan, al'ulama warathatul anbiya, wa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran walakin warathu al-ilma faman akhadha bihi ko man akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Wannan hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah duk su rubuce shi, da Ibn Hibban a cikin sahihinsa. Ingantaccen hadisi ne sananne daga Abu Darda, wanda cikin muhimman hadisan da suka ƙunshi dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmai ne, suka ƙunshi jawami'ul kalim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dai da hadisai da dama, kamar hadisin At-Tirmidhi shi ma, fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum, shi ma hadisin Abu Umama, shi ma al-Imam Ghazali ya kawo shi a cikin wannan isnadi, a cikin wannan jerin nuni zuwa ga falalan ilimi, kuma shi ma dai yana ciki, ba su kaɗai ba dai da wasu hadisai da dama ingantattu kamar yadda muka faɗi wanda ake kafa hujja da su, suka isa a hujja da su a wajen malamai. Bayan na Imam Ghazali ya kawo athar na salihai da wasu kisoshi muhimmai ƙwarai da gaske. Na zaɓi a cikin su kisan Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda yake cewa an bashi zaɓi ya zaɓa cikin abu uku tsakanin ilimi Da dukiya da sarauta, sai ya zaɓi ilimi. Sai Allah subhanahu wataala ya bashi duka guda uku ɗin, wata aka bashi ilimi, aka bashi dukiya, aka bashi sarauta. Wannan yana nuna mana cewa idan mutum ya sami ilimi, ya sami dukkan su. Shi yasa malamai suke cewa, kamar shi malamin Ghazali ya kawo, masu sarauta suna mulkin mutane, amma malamai idan sun kyautata amfani da ilimin su, su kuma suna mulkin masu sarauta. Saboda haka babu abin da wata sarauta wadda ta kai.